Waɗanda suka zamanto 'yan fasa kwabri ne wanda jami'an tsaro suka cafke. Jami'an tsaron ƙasar Nijar dai suna ƙoƙarin su safe da dare domin tsare ƙasa da ma dukiyar ƙasa. Ƙarin haske a cikin rahoton abokin aikin namu daga jihar na Tawa, Abdurrahman Isaka.
A game da yaƙi da fataucin miyagun kayayyaki da ake shigowa da su ta barauniyar hanya a nan jihar Tawa, ranar Talata ne 18 ga watan Agusta shekara 2026, a nan cikin ma'aikatar Brigade mai kula da binciken kwakwaf sun kai bikin nuna ma gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, da tawagashi waɗansu kayayyaki wanda sun ka hada da ƙwayoyi, man fetur, har da abinci da an ka hana shigowa da shi. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ya jinjina musu damce da cewa su ci gaba da aiki. Bayan jawabin na gwamnan jihar Tawa, domin jin yadda lamarin ya faru, mataimakin babban daraktan ma'aikatar Douane, Colonel Muhammadu Bashir Musa, ya muna bayani kamar haka.
Sun kama chanvre indien, sun kama kuma wasu abubuwa ma waɗanda suke taɓa lahiyar al'umma, musamman ma matasanmu. Su kuma matasa, kowa ya sani sa duk a ƙasa su ne arzikin ƙasa, tunda bisa kansu ne duk ƙasa take alfahari saboda ta cimma burinta na ci gaba. To abin da ake so bisa kan wannan sabuwar taya ta refondation, kowa ya bada goyon bayan shi a bisa kan harkar tsaron ƙasa.
Shi ma daga nashi wajen, kwamanda na brigade ya ba da bayani cewa da Lieutenant Colonel Ahmadu Jibbo Usman da cewa wannan karo na biyar ne da suke kama waɗannan miyagun ƙwayoyin. Daga nashi wajen, mai martaba sarkin Tawa, Alhaji Ado Musa, ya yi bayani, mu saurare shi.
Abin da muke kira ga mutane, don Allah wanda ya san mutuncin uwaye ne, don Allah ya bar wa gahayya, ya zama mutum kammalalle. Arziki na Allah na, in Allah ya tashi baka, ba wani wanda ya iya hanawa. To in mutane sun ka dangana da haka na, aikin da za su yi, Allah yana sa mishi albarka.
Bayan nan dai an yi jawabai da sauransu. A ƙarshe mu ƙara tuna muku da cewa a game da kokowar da suke yi dare da rana don ci gaban rayuwar al'umma talakawa, jama'an tsaro na Douane da sauran hukumomi na jihar Tawa baki ɗaya sun yi kira da babban murya zuwa ga jama'a da cewa a ci gaba da ba jama'an tsaro goyon baya da haɗin kai, saboda miyagun ƙwayoyi suna mai da ƙasa baya, musamman ma rayuwar matasa babu ci gaba.